Duk wani matsafi, duk wani macuci, ka ta addu'a Allah subhanahu wataala ya tsare ka. Babban makaminka shine kul a'udhu bil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ayatul kursi. Ya zanto wannan shine babban makaminka, babban madogaranka. Kana karantawa, kana shafawa, Allah subhanahu wataala sai ya tsare ka. Amma kana zaune kana tsafi, wallahi sai ta wallahi sai ka gani, kuma kana tsoro, wallahi ai ya ce sai na gani, wa mutum ne ya ce sai na gani, me zai maka, me zaka gani banda alheri? Idan kana tsoron matsafi, to dama kai din zuciyar naka babu tauhidi na a ciki. Idan kana tsoron duk wani boka, dama zuciyar naka babu tauhidi na a ciki. Da haka kada ka ji tsoron kowa sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da ka ce da su, lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Da haka babu wani abin da zai iya samu ka sai abin da Allah subhanahu wataala ba ya riga ya rubuta maka. Babu abin da zai same ka na alheri ko abin da zai iya samun ka na sharri sai Allah subhanahu wataala ya rubuta maka. Ya rubuta maka cewa wannan sharri zai same ka ko wannan alherin zaka samu. Amma matakar Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta maka alheri, to duk wata sharrin da aka yi, duk wani makircin da aka yi, duk wani tsafin da aka yi, wallahi ba zai huda ka ba. Farkon abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi riko da shi shine tauhid awwalan. Tauhidi, kada ta Allah, idan to tauhidi ne tsantsa a zuciyarka. Amma kada zanto dama kai ma fasikin ne, wato ainihin mushrikin ne, kai ma dan bid'an ne, kai ma matsafin ne, kuma ka ce ta ai kai ka dogara da Allah. A'a, za a huda ka wallahi ba za ka huɗu. In aka je kuma maka wallahi ba za ta yi tasiri. Amma lokacin da za a yi kuma za ta yi tasiri shi lokacin da kai riƙe da me, kai riko da tauhidi. Da haka Allah subhanahu wataala ke ba mu labari, wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba za su iya cutar da wani da wannan tsafin ba illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Sai Allah subhanahu wataala ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna koyon abin da zai cutar da su kuma ba zai amfane su ba a lahira. Zai cutar da su a nan duniya, a lahira ba zai amfane su ba, sai duka kuran su ji. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa wala kad alimu, kuma hakika sun riga sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya zabi ainihin wato tsafi, duk wanda ya zabi yayi harka ta tsafi, malahu fil akhirati min khalaq, ba ya da rabo a lahira. Wala kad alimu, kuma hakika sun riga sun sani, duk mai tsafi ya sani cewa idan ya mutu akan tsafin sa bai da rabo a lahira, ya sani wallahi. Domin a lokacin da ke tsafi wallahi inda zaka tafi tsakaninsa da Allah, wallahi zai ce da kai haramu ne, zai gaya maka. Amma watakila ce da kai gado ne na iyaye da kakanne, gado iyaye da kakanne. Idan babanka barawo ne suka zama barawo, shi kenan ya an taɓa ce ai gado ne iyaye da kakanne. A'a, babu wata gado na iyaye da kakanne, sai abin gado na iyaye da kakanne shine kai riko da alqur'ani, kai riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine gado da aka bar mana. Jama'a an kiyaye da kyau, duk wani gado da ya saba wa qur'ani, ya saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan gado nan ba gado ba ne na alheri, gado ne ta banza. Matukar wannan gado zai cutar da wani. Jama'a ana kiyaye da kyau. Dan haka Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, yake ce da mu wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu, kuma hakika su matsafan sun san cewa lamanishtarahu, duk wanda ya zabi tsafi, duk wanda ainihin ya to ya zabi tsafi, ya mai da shi shine zai madogaransa, ya mai da shi shine zai aiki da shi domin ya samu ɗaukaka nan duniya. Malahu fil akhirati min khalaq, ba ya da ainihin rabo a lahira. Al khalaq rabo, nasib, ba ya da rabo a lahira. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma tir da abin da suka fanshi kawunan su da shi. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, kuma tir da abin da suka fanshi kawunan su da shi. Matukar abin da suke fansan kawunan su da shi, abin da suke taimakon juna da shi, abin da suke kare kansu da shi, shine ta hanyar tsafi. To tir da irin wannan tsafi.
Law kanu ya'lamuna, amma inda sun kasance suna da sani, sun san cewa tsafi haramu ne, sun san cewa tsafi ba daidai ba ne, sun san cewa tsafi wala yuflihu sahiru haythu ata, duk inda matsafi ya zo ba zai ainihin rabauta ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala cewa walau annahu, kuma da a ce su ne amanu, sun imani, imani ta haƙiƙa, da a ce sun yi imani, kaga anan walau annahum, da a ce su matsafan sun yi imani kenan. Anan Allah subhanahu wa ta'ala so ya gaya mana cewa matsafi ba menene, ba mumini bane. Duk mai tsafi ba mumini bane. Da ce walau annahum amanu wattaqau, kuma suka kiyaye Allah, suka ji tsoron azaban Allah, shine at-taqwa. Kan taj'ala bainaka wa bain azabillahi wiqaya, shine ma'ana at-taqwa, ka sanya shamaki tsakaninka da azaban Allah. Menene wani shamaki da ka sanya tsakaninka da azaban Allah? Shine ka bi Allah subhanahu ta'ala, ka rabu da ki nisance dukkan wani abin da Allah ya haramta. To wannan da ya santa din, ka shamaki tsakaninka da azaban Allah da ainihin rashin sabawa Allah. Daga shine at-taqwa. Walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair, da lalle akwai wani mathuba, ai thawab, da akwai wani lada mai girma a wurin Allah wanda ke shi mafi alheri. Walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair, da akwai wani rabo na lada a wurin Allah, khairun, shi yafi alheri a gare su, shi yafi alheri ga dukkan wanda ya yadda ya imani da Allah, ya kiyaye Allah, bai saba wa Allah ba. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce law kanu ya'lamuna, da a ce sun san cewa wannan alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi din haka ne, kuma da tabbas za su riske shi, kuma sun san irin azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala ga ainihin waɗanda suka yi ainihin wato suka yi tsafi ko waɗanda suke zuwa wurin matsafa. Ibn Kasir yana bayani a ƙarƙashin wannan aya, walau annahum amanu wattaqau, a ƙarƙashin wannan gaba din, walau annahum amanu wattaqau, da a ce sun yi imani sun yi kuma yi takawa. Sai ya ce wa ƙarƙashin wannan, man zahaba ila takfirin sahir, daga cikin wa'in ƙarƙashin wannan malamai akwai waɗanda aka samu daga cikin sahabbai, cikin tabi'ai, tabi'u tabi'ina, da suka tafi a ƙarƙashin wannan aya cewa za a kafarta mai sihiri, domin wato mai sihiri kafiri ne. A ƙarƙashin wannan walau annahum amanu, da a ce annahum ai as-sahara, waɗannan masu sihiri din, amanu sun yi imani, wadda kau, kuma suka ji tsoron Allah. To kenan ba su da tsoron Allah kenan, ba su da imani kenan. Idan babu imani, babu tsoron Allah, menene matsayin su? Kafirai. Abinda Allah ke so ya mana kenan. A ƙarƙashin wannan aya sai aka samu wasu malamai suka tafi cewa wannan aya tana nuna cewa wato mai sihiri da mai wanda da wanda ke zuwa wurin mai sihiri dukkan su kafirai ne. Kama huwa riwayatun anil Imam Ahmad bin Hanbal, kamar yadda ainihin ɗaya daga cikin riwayoyi daga Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal, fata wanda ya tafi a kansa kenan cewa duk wani mai sihiri, duk mai zuwa wurin mai sihiri kafirai ne. Wa ta'ifatin min as-salaf, haka nan aka samu daga cikin magabata, cikin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, su ne as-salaf, su ne ainihin as-salafu salih, sun tafi akan cewa duk wanda ya sihiri kafiri ne. Wakila, wasu malamai kuma suka ce la yakfuru, kai lokacin da ya yi sihiri, a kai da kyau, a lokacin da mutum ya je koyi sihiri, yanzu ya koyi sihiri ko, to koyan sihirinsa kawai baya kafirtar da shi. A kiyaye da kyau, ya koyi sihiri a yanzu, an kiyaye kauli na farko, wanda yake sihiri yanzu yana sihirin ne, shi aikinsa yana sihirin. Wancan kuma tana zuwa wurin mai sihirin a yi mata sihiri, a raba tsakanin kishiyarta da mijinta, ko a haukata min kishiyarta, ko a raba, ko a jefa ainihin kishiyar daji, ire-iren wanda, ko a raba ka da sana'anka. Kaga yanzu suna cikin harkar sihiri ne a yanzu. To kaulun wahid wa'annan kafirai ne. Amma yanzu sai mutum ya koyi sihiri, ya je ya koya, sai ya zo ya zauna gida, bai yi sihirin ba. An da kyau, babu wanda ya zo wurin sa ya yi wa sihiri, ya yi ma wani sihiri kawai, amma yana da ilimin sihirin amma bai yi ba.
Kuma baya koya ma wani. Suka ce da mujarradin da yake da bai koya ma kowa ba, ba a kafirta shi. Ya koyi wani abu ne da ya riga ya san wannan ilimin, amma baya koyarwa, baya yi, baya nuna ma wani, amma yana da wannan ilimin, baya kafirta a wannan lokacin. An ke tafsiri tsakaninsu. To wannan shine suka ce ainihin la yakfuru walakin hadduhu darbu unuqihi. Amma irin wannan in an same shi yana da irin da wannan ilimin, in an same shi a fille masa kai. Bai ma ja ba tuko, bai je ya sami ba tuko, domin ranar da ka taba shi ka bata masa rai, zai taba ka. To an bayyana da kyau, yawwa. To kaga irin wannan an same shi a cire shi kawai, hukuncinsa darbu unuqihi, a tsare masa wuya. Jama'a, duk abin da muke fada ba ma so mu fada wani abin da yake ra'ayi ne. Duk abin da mu fada mu kasance muna karanta shi a cikin nassi daga ainihin magabata, don kada wani ya ce ai mun ce kaza, ko ka ta ce malam ka ce kaza. A'a, magabata, sahabbai, tabi'ai sun ce kaza. An ke da kyau. Zaka kaga hukunci na farko kenan. Me yasa ya ce lima rawahu Shafi'i? Saboda abin da Imamu Shafi'i ya rawaito wa Ahmad bin Hanbal da kuma Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama, ya sun rawaito cewa kataba Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga ainihin sassannin wurare daban-daban, irin su zuwa ga ainihin Sham, zuwa ga ainihin wurare daban-daban, su Musa, Abu Musa al-Ash'ari da sauransu, cewa an qutulu kulla sahir wa sahira. Umar ibn Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga duk inda gwamnonin musulunci suke, duk inda kuka samu mai sihiri namiji ko mai sihiri mace, ku kashe shi. Duk inda kuka same su, ku kashe su. Kala ainihin bayan ai wannan kala sai ce fakatalna talata sawahir. A wannan lokacin da aka zo wannan wasiƙa da tun zamanin sahabbai, an kashe masu sihiri guda uku a wannan zamanin sahabbai. An kashe masu sihiri kuma da ainihin wato umarni da Umar ya bayar aka kashe su. Wa haka za sahha anna Hafsa, haka ya tabbata daga ainihin Hafsa ummul mu'minina, uwar mu'minai, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saharataha jariyatun laha, wata baiwa da take wurinta, wata mace baiwa da take wurinta, sai ta yi wa matan Annabi sihiri. Hafsa, matan Annabi Hafsa, sai ainihin ta yi wa wannan yarinyar, ta yi wa ainihin wato ta yi mata sihiri. Sai aka gano cewa wace ce ta yi wannan sihirin. Da bincike ga yi bincike aka gano ita ce ta yi wannan sihiri, kuma ta tabbatar haka ne, ita ce ta yi wannan ainihin wannan sihiri din. Sai ainihin fa amarat biha fa qutilat, sai ta yi umarni a kashe ta. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minina. To an kiyaye da kyau. Kana al-Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa saha an salatati ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama adinu fi qatl sahir. Ya tabbata daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku, ya tabbata cikin sahabban Annabi sun yi ittifaki, sun yarda cewa a kashe wato duk wani mai sihiri. In an samu duk wani mai sihiri, ai mai a kashe shi. Wannan sai nuna cewa idan sihiri ashe ba ainihin aikin kirki ba ne. Kada mutum yana sihiri ko ka ce ko mu ce tsafi, kamar yadda muke fada, sihiri da tsafi duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Da sihiri da tsafi, ba wuce yake ce tsafi domin ya bata da ya canja ainihin a ce da kai sihiri daban, tsafi daban, ko ce da kai asiri, duk ɗaya ne. Babu wani sihiri da tsafi da asiri, kalma ce ɗaya. Jama'a, an kai da kyau. Da aka ce wannan da asiri, to yana da tsafi. An kai da kyau. Kuma tsafin kala biyu ne, haka malamai suka ce. Imam Qurtubi ya kawo wannan, ya ce tsafi kala biyu ne. Akwai tsafin da za a yi da wanda za a yi amfani da shi, wanda ainihin abubuwa ne da za a ba mutum wurin shafawa. Misali, za a yi amfani da kasa, takon mutum, wani abu na jikinsa, ko gashi daga cikin jikin dan adam, ko wani tsumma ne da jikinsa ya taba, da wannan za a yi tsafi din. Akwai irin wannan. Akwai kuma tsafin da ake da itatuwa ake yi da ice na, amma tsafi ne. Kada ka je ce ai ice ne aka yi daji aka tsaro, da aka wani ba tsafi ba ne, tsafi ne. Akwai itatuwan da Aljanu suke lizimtarsa. Da wannan itatuwa ake zo ake tsafi. Domin ni na gani a lokacin ina Abidjan, na ga bishiyar da ni na tsaya ƙarƙashin wannan bishiyar, in ka tsare shi a haka ne, ka tsare jikinsa, jini ke fita jikinsa. Ni na ga wannan bishiyar da ido na. Jini ke fita, ba irin ruwan da ke fita mai yauƙi da ice ke fita ba, jini ke fita. Idan irin wannan icen ne, idan dare ya yi, za ka yi shashi dajin kana ƙauye yana kuka, kana jina kuka. Akwai da taba ji? Babu ƙauyawa a cikin kuko? To mu ne ƙauyawa, mun zauna ƙauye don nan da muka yi karatu Alƙur'ani. To irin wannan za ka iske kana tsaron jikinsa, jini da ke fita, kana magana. To akwai su. To yawanci irin wannan itatuwan ake hadawa a yi tsafi. Akwai iccen da jinnu ke zama yake ainihin lazimtarsa. Da ka ko da matsafi ko boka zai ce da kai je ka aje abu kaza ƙarƙashin bishiya kaza, ƙarƙashin bishiya, ba kowane icce za ka yi ka aje ba. Akwai icce in ka aje buƙatar ka ba zai biya ba a ƙarƙashin tsafin su, sai dai ya nuna maka irin iccen da za ka je aka aje ƙarƙashin sa. To ana kiyawa da kyau, ko a je a rataya, ba kowane bishiya ake ratayawa a kansa ba. Don haka ko dukkan waɗannan suna nan. Da haka ana tsafi da ice, kai suka ice da ice ne, da ka hada su tatuwa guda uku sai su kama da wuta. Sai ka ce ayi ice da ice da a an sa musu ashana, malamai suka ce tsafi. Sai ka yi mamaki irin waɗannan abubuwa, kun ka gani ta ayi itace, ayi itace ne, wanka itatuwa ne. Don ana fahimta da kyau, wanka itatuwa, akwai itatuwan da ake amfani da shi wanda za ka yi misali idan darbejiya ce, ka yi wanka ka samu maganin typhoid ko maganin ka sha ka samu maganin typhoid, shawara da sauransu, ko ba haka ba? To amma wai wanda za ka yi wanka da shi ka yanka baya shiga, jinnu na amfani da wani ice. Duk wani ice da za a yi ce ka yi wanka da shi, in aka yi tsara, aka maka tsada, ba zai shiga ba, ko bindiga baya shiga, jinnu ke mu'amala da su. Kuma za a zo a yi aje suna a rufe su, a bar su kwana adadi kaza, sa'an nan a zo a yi wannan tsafin a tafasa shi a bashi kwana kaza, sa'an nan a ce ka shiga cikin wannan kai wanka. To irin wannan abin da ake akwai dokoki. To kuma sai a ka ce ice da ice ne baya tsafi, ƙarya ne. Irin ana tsafi da ice da ice ba tare da an hada da Alkur'ani ba. Don an bai da Kur'ani ana rabawa ne da ita, sai idan masu rubutawa ne rabawa da ita ake yi, sai a rubuta Alkur'ani, ayatul Alkur'ani, ayatul kursi misali sai a rubuta, amma sai ga an kawo wasu khatimi a ƙarƙashin ta, ko sai ka iske saman nan an rubuta Mika'il, nan Israfil, nan ya shi Azra'ilu, nan kuma kawo ya so shi ya sauran ɗayan Mika'il, ko ɗaya daga cikin ga Jibril, ko ga Mika'il, ga Israfil, ga kuma Azra'ilu. Ba sa rubuta malakul maut, Azra'ilu za a rubuta. An bayyana da kyau. Kuma a kasa sai a rubuta, ko a sama sa ce man shakka bihi fa huwa kafiru.
Haka ne.
Duk wanda ya shakkan wannan khatimin ko kuma wannan layin kafiri ne, kuma an rubuta ciki. Je ka tafi duk wani boko haka, boka haka ke rubutawa. An bayyana da kyau, duk wani boka haka zai rubuta shi, man shakka bihi fa huwa kafirun. To mu Ahlus sunna shakakna bihi, mun shakkan wannan abun, zaka mun kafirce wa kafirci, mun yi imani da Allah. An ke da kyau, mun kafirce wa kafirci, mun yi imani da wa? Yawwa, mun yi imani da Allah. Da haka duk wani mai tsafi sai ya yi tsafi ya wallahi ya gama ko buƙatar bai biya ba. Kana a musulmi na hakika, wallahi aka maka tsafi ya huda ka, a bincike ka. Tun daga lokacin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nasu, bai kamata Ahlus sunna wato ko wani musulmi tsafi ya huda ka ba, ko ka ji tsoron wani matsafi. Ga wata ruwaya a nan, an ruwaito daga ainihin wato ruwayar, wato ruwaya ta inganta daga wurare, wato hanyoyin mabambanta daga ainihin Walid ibn Uqba. Walid ibn Uqba, kamar da Ibn Kasir ke cewa, kana indahu sahirun yal'abu bayna yadayhi. Wata rana Walid ibn Uqba yana zaune, ya zo kawai inda yake zaune sai aka kawo wani mai tsafi, sai ya zo sai yana wasa da tsafinsa. Ka san suna shiga cikin kasuwa ko? Su zo cikin kasuwa ana nan a daga wani sa doko yaro sa fille masa kai. Can sai ga ya safi safi, sai kan ne sake dawowa ya sake haɗuwa. Wani sai ka iska ya doko wuka ya yanka Kanjinka yana ciro hanjin cikinsa can, sai ga ya ko dawo, sai ga hankalin mutane ya tashi. Duk tsafi ne. An fahimta da kyau. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. To haka irin wannan yana faruwa, sai ka iska ya ɗauko takardu, ya mu dan abin da ya sa cikin kwano, ya juya ya juya, sai fitar da nerori, daloli. Tun da kai bawan naira ne, sai ce kai. Wato Afirka an bar mu da irin wannan tsiyar, ba ma so mu sha wahala mu yi sana'a mu nema, sai dai a samu ta wannan irin wannan banza din. A je a yi tsafi a baka kuɗi, ko da aka ga ko da yana kiransa kansa Ahlus sunna, ya ga wannan ba zai je ba ko, amma da ya ga ta shiga ya nemi number mai tsafi. Wallahi yawanci ba Ahlus sunna ba da musu, wallahi ƙarya ne, wallahi da musu ba ƙarya ne. Yana sunna ne a zahiri, amma ba ta ƙarya ke tsafi yake neman kuɗi. Yana da wani bokan shi a can wani wurin. Sunna za ka kai da gaske, ba abin ba gemu ba ne, ba gajeren wando ba ne, ba ka kira kanka Ahlus sunna ba ne, aiki ne sunna ne. Jama'a ana kiyaye da kyau, aiki ne. Ko ba ka shiga cikin ƙungiyar Ahlus sunna ba, kana matuƙa kake da tauhidi, ba ka wayan nan sunna ka bai Ahlus sunna. An kiyaye da kyau. Abin da ake buƙata ka ainihin duk abin da kake ainihin wato masakar musulmi, ka gan shi ainihin practically kana aiki da shi. Wannan shine ka zama mai Ahlus sunna. Daga wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Walid ibn al-Uqba, sai ga wani masabi ya zo a gaban sa yana irin wannan sabi din. Fa kana yadribu ra's ar-rajuli thumma yasihu bihi fa yaruddu ilayhi ra'sahu. Idan yana tsafi din, yana tsafi, sai ya tsare kan mutum. Idan ya tsare kan mutum, sai ga kan na kwance, ga gangan cikin nan, ga kan can. Yana cikin tsafi, yana cikin, sai ihu, sai ka ga sai kan nan ya sake dawowa, ya sake haɗuwa a gaban Walid ibn Uqba. Haka ya riƙa yi a gaban mutane. Fakalan nasu, nan take sai ga mutane suna cewa subhanallahi yuhyil mauta, subhanallahi, gashi na raya matattu. Ga wani ya mutu yanzu da ya raya shi, yanzu sun ba da shi ne Allah. Yanzu ya tusa musu wani akida a yanzu nan yadda cewa shi ma ya zama Allah ne. Yanzu kai da aka yi a gaban ka, ko da baka yarda cewa Allah ba ne, amma kai da wani abin da kake da bukatarsa. Haka da ko ba haka ba? Kana da wani abin da kake da bukatarsa. Suka ce yuhyil mauta. Wa ra'ahu rajul min salihil muhajirina, sai ga wani daga cikin muhajirai, ma'ana sahabbai, sai shi ma ya zo wucewa. A gaban Walid ibn Uqba ake yin wannan, amma shi yana ganin hankalin shi, yana jin yana ganin wannan abu. Sai ga ɗaya daga cikin muhajirai sahabbai, wannan a Madina ke da aka yi ta, sai ga ɗaya daga cikin muhajirai ya zo da wucewa, sai ga wannan masafin yana tsafi, yana fille kai a ƙofar gidan Walid ibn Uqba. Shi kuma shine shugaba, amma ga wani muhajiri sahabin Annabi ya zo wucewa, ya zo ya gani shi ba ga abin da ake yi. Falamma kana al-gadu, da gari ya waye, ya ga mai safi na safi yau ko shi sahabi bai saya ba, sai ya wuce. Da gari ya waye, ja'a mushtamilan ala sayfi, ya zo da rataye da takobinsa. Sahabi sai gashi ya zo, muhajiri kuma mutumin Makka, ya zo yana riƙe da takobinsa, ya shigar da ta, gashi na zuwa, yana zuwa ya same shi. Wa zahaba yal'abu la'ibahu zalika, sai ya samu wannan masafi ya je na cikin ina ya fara tsafin nasa, yana wannan wasan nasa ko tsafin nasa. Faktarafa rajuli saifahu fa daraba unqahu unqa sahir, yana zara takobinsa sai ya tsara wuyan mai sihiri ne. Wakala yana tsarewa sai ce in kana sadika, inda gaske ne, gaskiya ke yi, yana ya raya matattu, to falyuhyi nafsahu, ya raya kansa, ya raya kansa. Eh, in dai gaskiya ne, yanzu yana sarka wasu ko, to ya raya kansa. Wa yana gamawa, sahabi ne masanin Alkur'ani, sai ya karanta ainihin wannan aya: afata tuna sihira wa antum tubsirun. Ko riƙa zuwa wa sihiri, kuna yadda da sihirin alhali kuna da hankali, kuna gani, ku kuma ka ganin cewa wannan sihiri ne, har kun yarda da sihiri. To in sihiri ne, ya rayar kansa. An fahimta da kyau. A cikin mai ruwa, a cikin ruwa ya ce faqadibal walidu, shi Walidu sai ya ji damuwa, tunda shi shugaba ne, shi sarki ne, ya kamata in za a doki doka ya zanto an bi doka ta hanya mai ta hannun sarki ko shugaba. Kada ka ga ko da ana yin abu ba daidai ba, Kada yanzu kawai ki ce ai masu sihiri ne, yanzu muna karatu zai ta shi kenan mu shiga cikin bakulori, mu shiga kwakwa uku, mu shiga ina, duk masu sihiri mu rinka bille musu kai muna kashe su. A'a, akwai sarki, akwai shugabanni. In ana so a hana, sai a hana da inda za a iya hanawa. Shugaban ya sanya doka an hana kaza, to sai ainihin shi wannan muhajirin da ya zo sai doka doka a hannunsa, duk abin da ya duk da cewa abin da ya daidai ya yi, amma ga sarki bai tuntubi sarki ba, sai sarki ya ji damuwa na ainihin bulle kamansa da ya yi din, iz lam ya'zinu fi zalika, saboda bai nemi izininsa ba, balantana ya masa izini ba. Fa sajadahu, sai ya kama ainihin wannan sahabin sai ya sanya shi a kurkuku, sun matallaka, sannan ya sake shi. Dama abin da ya yi din daidai ne, amma ya ɗau doka a hannunsa, ɗau doka a hannunsa ne ya sa ka dan kulle shi kwanaki kaɗan sannan ka sake shi. Inda kisa ne ya yi, haramu ya yi, za ka ƙyale shi ko za ka kashe shi? Annafsu bin nafs ko? In ya kashe, in ka kashe a kashe. To amma shi da ya kashe din sai aka sa shi kurkuku, sai aka sake shi. Me yasa? Saboda kisa da yi daidai ne, amma ya do abin laifin da ya yi ya ɗau doka a hannu.
Jama'a ana fahimta da kyau. A ƙarƙashin wannan shine ina aka ce da kai kaza baya da kyau, kaza baya da kyau, kaza baya da kyau. Akwai wanda za ku iya dawo doka a hannu, wanda doka ko a constitution ka kaza ku ba ta hana ba. Akwai wanda kuma sai kun tuntube shugabanni, kamar hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa man lam yastati fa bi qalbihi. Annabi ce wa zalika adhaful iman. Wanda ya ga abin da yake almunkar, abin da ke mummuna ne, abin kyama ne, abin ki ne, ba a so, falyughayyirhu bi yadihi, ya hana wannan abin da hannunsa. Da ba an kiyaye da kyau. Yanzu shugabanninmu ba su da 'yan luwadi ba, ba su ne barayin kasan nan ba. Yanzu ka isa ka je ka hana da hannu? Babu ainihin mazinata a gari, za ka je ka musu bulala, ka kama su ka rinka musu bulala. Babu 'yan wiwi a gari, za ka je ka musu kaza. Dokan ba, wannan dokan ba a hannun keke ba. Falyughayyirhu bi yadihi, a wannan lokacin hannun hukuma take. Hukuma ta iya hana da me? Da hannu. Akwai dokan da hannu ke iya hanawa, ba kowa ko zai hana ba, sai wa? Sai hukuma. Wa man lam yastati, wanda ko ba zai iya da hannu ba, ma'ana bai da iko hanawa da me? Da hannu din, fa bi lisanihi, to ya hana da harshe, kamar da muke faɗa din. In ka faɗa da harshe shikenan. Shiriya kuma laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su ba a hannun ka yake ba. Kana faɗa ma suna zagi, kana faɗa ma suna cin zarafi, kana faɗa ma suna kaza. Saboda me? Allah bai nufe su da shiriya ba. Da haka suna ganin cewa cin mutunci ne, zagin su ake yi. Wanda kuwa Allah da fashin shiriya sai ce eh gaskiya ke faɗa, Allah ba mu iko mu tuba. To kaga mutumin kirki kenan, wanda yake yi yake son yake fata ya tuba kenan. Jama'a an bayyana da kyau. Wa man lam yastati, wanda ko ba za ka iya fara da harshe ba, fa bi kalbi, ka ki abin da mai da zuciya, ya zanto mazinacin, ya zanto wannan ainihin dan wiwi ne, ya zanto wani kaza ne, ba masoyinka ba ne, ma'ana ba abokin zaman ka ba ne. Ya zanto inda ake wannan barnan ba ka zama wurin, ta ai ba ai ba na sha, amma ko kana zaune wurin ba ka ki abin ba yi. Idan yan sanda suka zo su ƙyale ka? Ba za su ƙyale ka ba, za su kwashe ka da ainihin da mashayan da waɗanda ba sha gaba gida za a ja su ba kurkuku. Ba ka sha mai kai ka, ba ka sata mai hana ka da barawo. To ana fahimta da kyau da Allah subhanahu wa ta'ala ta ce wa ya ce wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye wata azaba ko ta fitina, idan ta tashi sauka ba ta shafar waɗanda su suka yi su kadai, tana shafar kowa da kowa ne. Jama'a an fahimta da kyau. Da ka yi zanto tsakaninka akwai alwala wal bara. Duk wanda ke saba wa Allah ya zanto baka ba kada wai ka kishi ka cewa kana nuna shi ya masa yasa, kada nuna masa yasa. Kullum ka riƙa addu'a Allah ya shirye shi, amma yanzu kada ya zanto abokin zamanka inda ake sha. Addu'a in ka same su kada ka tsine musu. Idan ka tsine musu sun shigo gidanka. Duk in ka ga dawan wani na shan wiwi, wallahi kada ka tsine mishi, kai masa addu'a. In ka ga yana ainihin shan Benylin, kada ka tsine masa, yi masa addu'a. Barawo ne, kada ka tsine masa, yi masa addu'a Allah shirya. Amma kada ya zanto kujera ɗaya da kai da shi a lokacin da yake sha.
Sai da ku haɗu a masallaci a wurin aikin alheri, amma ci gaba da masa addu'a. Idan ka ci gaba da tsine masa, sai Allah ya kawo mai shan wiwi a gidanka kuma a dakinka, saboda ai su ma ƴaƴan wasu ne, ko ba haka ba? Allah ya jarabe su da wannan. To ci gaba da musu addu'a. Yadda naka idan ya lalace kake neman malamai su ku taya mu da addu'a, ko ta kai ma ka rinka neman malamai su taya waɗannan addu'a, ko kuma ka rinka addu'a Allah shirye su, amma kada zama kujeran ka ɗaya da su, domin su riƙa gane iyakar tsakaninka da su, salamu alaikum, kayi gaba. To ana fahimta da kyau, salamu alaikum, kayi gaba, tsakaninka da su ke. To ana fahimta da kyau, wannan shine gaba ta ainihin wannan kenan. To a nan sai malamai suka ce, amma shi wa amma sahiru, amma shi mai sihiri al-muslimu, kaga akwai mai sihiri wanda ke kafiri ko akwai masafa wanda ba musulmai ba ne, akwai masafa wanda suke mai musulmi, masafi da kuma musulmi. To sai ma da cewa amma sahirul muslimu, amma mai sihiri wanda yake musulmi ne, yana sihiri kuma da shi ake sallah, yana tsafi da shi ake sallah. Fa in tadammana sihiruhu kufran kafara inda al'a'immatul arba'a wa ghairihi. Idan sihirin nasa ya ƙunshi wato abin da yake kafirci ne, to ya kafirta a wurin malamai guda wurin baki ɗaya, Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad. Idan sihirin nasa ya hada da mai kafirci a ciki, to ya kafirta. To wani sihiri ne bai hada da kafirci ba? To babu. Duk wani sihiri ya hada da kafirci. Likaunihi ta'ala wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Lakin kana Malik, sai dai Imam Malik ya ce, aje abin da Imam Malik ya ce, idza zuhira alaihi lam yuqbal tawbatuhu. Idza zuhira alaihi lam yuqbal tawbatuhu. Wato idan mai sihiri, idan musulmi ne, yana sihirinsa, yau sai ya ce na tuba, akan tambayar da jiya wani yayi kenan. Idan ce na tuba, tubarsa ta yi. Amma ya riga ya shiga hannu, an kama shi, ya shiga hannu, zuhira alaihi kenan, kuma ba an kama shi daga sihirinsa, za a zo a yanke masa hukunci, ko ya ce ya tuba sai an aika shi lahira. Wannan shine fatawar Imam Malik. An gane kyau da ke cewa idza zuhira alaihi lam tuqbal tawbatuhu li'annahu kan zindiq, domin shi daidai yake da zindiki. Zindiq shine wanda baka iya gane musuluncinsa na gaskiya, baka iya gane ko kafircinsa ta gaskiya. Shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba. Summa amanu, summa kafaru. Kafiri ne shi baka iya ganewa, musulmi ne shi baka iya ganewa. An bayyana da kyau, amma kafircin ke bayyana a zahiri a wurinsa. An da kyau, zahiri abin da ke bayyana gare shi, kafircin ke bayyana, musulunci baya bayyana. To in wannan shine zindiki. To zindiki hukuncin sa a kashe shi, in an kama shi kashe shi ake yi. To hukuncin mai sihiri wanda ke tsafi da wanda ainihin wato zindiki, hukuncin su ɗaya ne. Fa in taba qabla an yuzhara alaihi wa ja'ana ta'iban qabilnahu, inji Imam Malik. Yace idan ya tuba kamin a kama shi, da kansa ya kawo kansa ya tuba, sai mu karɓe shi hannu biyu biyu, tunda ba kama shi ya kawo kansa ne. Daidai yake da wani mazinacin da ya zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga ainihin ana kisa ake yi, ya tsana zuwa kan ya ce ya Rasulullahi, na halaka, na yi laifi, na yi kaza, na yi kaza. Manzo Allah ya kau da kai. Ya sake koma gefe, manzo Allah ya ma'aikin Allah, na yi zina, na yi kaza. Manzo Allah ya sake kau da kai. Haka ya riƙa yi har sau huɗu, ya yi ikirar sau huɗu. Sannan manzo ta ji bincika ko dai akwai tabuwa ne. Kenan lokacin da ya fara sau ɗaya ko sau biyu ne, a lokacin ai za a iya ma'ana ai lokacin akwai aya bara'a, akwai ayan ainihin suratul Nur ko akwai ayan suratul Nur, wazanatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ga kuma ainihin ash-shaykhu wash-shaykha idza zana ya farjumuhuma batta da kana min Allah. To idan wanda taɓa yin aure da wanda ba taɓa yin aure, wanda taɓa yin aure idan aka same shi da zina, me kwata yi? Jefe shi kwata yi. To akwai wannan ayoyin. To sai ya zama daga wannan yayin zina, kuma gashi abin da Qur'ani ya ce, ga abin da hadisi manzo Allah ya ce, kuma manzo Allah ya kawo da kai. To da ya tafi da shi kenan sai dai kawai ci gaba da me Istighfari domin mai shi ya kawo kansa, ba kawo shi aka yi ba. Amma lokacin da ya yi ikirari so huɗu ya taba aka yanzu ya tabbata an samu shaidu, shaidu nawa kenan? Huɗu. Shi kada yayi wannan ikirari so huɗu, an samu shaidu huɗu. Duk da haka manzo ce a ji a bincika ko da akwai tabuwan hankali ne shi. An bayyana da kyau, aka ja ka bincika babu tabuwan hankalin sa, naka masa hukunci. Ga macen da ta zo ta yi zinan, ga ciki da ita, ta zo cewa yake Allah ga abin da ne, gashi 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 gashi. Manzala ya ce je ki je ki sai kin haihu. Wanda ta yi zina har ga ciki, ana buƙatar wani kuma shaida kuma kaga jefe ce kamata yi. Amma manzala, malamai suka ce hikimar da yasa manzala ce je ki sai kin haihu din, watakila ta tuba kamin ta dawo. An ke da kyau, ta ko tuba ne, amma da sai da ta ko ta tafi, kaga wani ko bai tuba kace je ka yana iya zuwa sai canja mai shawara, ba zai sai sake dawowa ba. Kaga bai dawo bai cigaba da tubansa, tubansa Allah ya karɓa ba zai karɓa ba? Sai karɓa. Ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tunda ta tuba, tubanta ta yi. Allah ta yubaddil Allahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahima. Idan ta tafi nan, idan ba ta dawo ba ta tuba, shi ke tuban yayi. Amma bayan ta haihu sai ta sake dawowa da yaro, ga jinjiri a hannu, ta ce ya ma'aikin Allah, ga ni na dawo. Ta ce me ya faru? Ni ne lokaci kaza ka ba za na mai manta, ni ne lokaci kaza da zo kaza kaza kace je ayo a yaron kenan. Manzo da kalle ce masha Allah, masha Allah, je ki shayar da shi. In ya gama aka gama shayar da shi sai ki kawo. Duk me yake sa a yi mata, a daga mata kafa. Amma gwan mai Qur'ani ya ce a yi mata hukunci. Amma tun da me yasa bai mata hukunci ko ba? Saboda ta kawo kanta, ana so kuma a yi mata mafita. Ta je kuma ta ciyar da yaro, ta shayar da yaro, yaron yana zuwa, tana zuwa da yaro ma har da gurasa a hannunsa kenan ya fara tafiya. Sa'an nan ta kuma sake dawo, manzan Allah ya tabbata daga ina, ta kuma sake bayani. Sa'an nan manzan Allah ya baraka kabi yaron sannan aka jefe ta. To duk wannan kaga dama ne musulunci ke yake bayarwa kenan. A koda yaushe zato kai musulmi kullum kana mai ƙoƙarin bai wa dan uwanka mai dama ta uzuri. Kada mutum da yayi abu kaza, wani zai yi abin kafirci amma ba za ka kafirta shi ba, wani kuma yayi abin kafirci kuma ce kafiri ne. Akwai wanda yake buƙatar uzuri, akwai wanda baya buƙatar mai uzuri. Daga wannan shine irin wannan Imam Malik ke bayani, idan ya tuba ya kawo kansa da kansa ba za a kashe shi ba, amma idan kamo shi aka yi nan kuma babu sauran kuma ko ya ce ya tuba ba a karɓan wannan tuban nasa. Wannan shine akan kaɗan daga cikin abin da za mu yi bayani ko kenan har yau inda za mu ci gaba da bayani, bayanan suna da yawa, amma dai mu takaita kan wannan gwargwado din abin da muka samu dangane da wannan aya. Kuskuren kai Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ko Allah subhanahu wataala ya sanya mana shi a mizani. Eh, akwai tambaya da ya bi sai mu amsa. Na.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Masu guga
A wai dangane da neman taimako, a taimaka don girman Allah, a taimaka fi sabilillah. Na'am, ina jin ku.
Masu guga gunki, akwai waɗanda suka ce su sun mafi shekara 20 da wani abu suna guga gunki, suna siyarwa, suna kaiwa ko hotel, suna kaiwa na international airport, suna kaiwa guri guri.
Na'am. Na'am.
To amma an musu nasiha, sun ce su wannan sana'a su ce, haka kuma suka tarar ma iyayensu ma, su sun gaji sana'a wajen iyayensu ne. Kuma su ba wani malami nasu na ɗariƙa bai taɓa gaya musu wannan sana'a haram ba ce. To sai aka samu wani sai ya gaya musu haram ne. To wai shin tuban nasu ya yake in suka tuba?
A na farko da abin da ya kwata mu gane, mai sana'an gunki ko ruwan gidansa ba a sha. Mai sana'an gunki ko ruwan gidansa ba a sha. Aikin hajjinsa ba ya yi, ko ya mai kujerar hajji ba ta yi ba. An gane da kyau maganganun da maganganun Allah sassa ya yi bayani dangane da masu sana'an gunki, inda mai sana'an gunki ya sani da na a nan duniya zai fara kuka, ko da sau ɗaya ya sana'a ya sai da gunki zai kuka, kuma idan za zai tuba ma hankalinsa ba zai kwanta ba sai ranar da ya haɗu da rama, ya gaba ya haɗu da Allah, ya ji Allah ya gafarta masa, sannan hankalinsa zai kwanta. Saboda sana'ar gunki kafirci ne gabanta da bayanta, bai taɓata da uzuri, babu wani abin da ke gyara. Ko mai gunki idan ya mutu ko sassauci a wurin Allah baya samu, in ya mutu akan sassauci baya samu. Wulakantaccen mutum a filin kiyama babu wanda ya kai don mai sada gunki. Wulakantaccen mutum, kaskantaccen mutum, babu irin mai sayar da gunki a gaban Allah an tashi alkiyama.
Akwai hadisai masu yawa dangane da wannan. To amma sai aka irin wannan, sai aka gaya masa, sai ce ai malami na, malamanmu ba su ce da mu haramu ba ne. Eh, ba kowane malami zai iya ga halal, eh, ga haramu ya ce haramu ba ne. Watakila su suke kulawa da abincin gidansa. Ka gane da kyau? Watakila su gidansa masu suke ciyar da shi. Abinda za ci, matarsa ta yi su da su ne, matarsa ta yi kaza su ne. Ba zai iya gaya musu gaskiya ba, bai da sana'a, bai da komai, ta yaya zai gaya musu gaskiya? Ka kiyaye da kyau. To wannan shine illar malami ya zanto ya dogara da malanta kawai baya sana'a. Ko karantarwa ne, ka je ka karantar wata a biya ka baka albashi, sana'a ce. Ka kiyaye da kyau. Ya zanto wata 10,000 a mika maka, 20,000 a mika maka, 30 a mika maka. Ka je ka ce da matanka da kadan wannan halal nan ya fi maka ka je ka yi harama. To sai ce malaminsa bai gaya masa, sai ya naka da shi. Shi yana da malami, ba kowane malami ne malami sai ya naka da shi. Amma irin wannan sai mai shi tuba. To idan ya tuba, man taba taba Allahu alaihi, tabin Allah ya karɓi tubansa. Amma duk kenan gunki nan gaba sai ya rabu da su. Kudin da gunki ne yayi sana'an gunki nan kaka kira sai ya rabu da su gaba ɗaya, ba zai ci su ba.
Gidajen da ya gina fa?
Gaba ɗaya sai ya rabu da su. Duk abin da ya tara su sai ya rabu da su. Wannan shi ne zance ta gaskiya. Ba wani zance ta tunda ya tuba ai yubaddilu Allahu alaihi sai ya tuba hasana ko kaza. Wa'annan baki da haramun. Ka gane? Wannan shi ne. Na'am.
Itace suke ba gunki, itace. Itace suke cewa ba gunki ba.
Itace suke to ba sa ce gunki. To masu sana'ar itace, tunda ba sa ce gunki ko itace, duk wanda ke sana'ar itace ya shiga uku. Allah sauwaka. Na'am.
Kuma da yawa a cikin Ahlus Sunna akwai su, wasu za ka ga har makarantun su ma sun gina sun bar su
Ban ji ba.
Da yawa akwai su a cikin Ahlus Sunna. Ga sunan waɗansu ma har gidajen su ma sun bari wurin karatu.
Gidajensu sun bayar ne?
Wurin karatu, wurin da ake karatu kuma su Ahlus Sunna.
Allah aka raba kallahu na bayani dangane da ainihin wasu ɗan gunkin ma akwai wanda da san su a nan Kwakwa Uku ta lun kamin ka kula can an rusa wannan wurare baki da Ahlus Sunna ne ko wallahi.
Ahlus Sunna.
Suna da yawa, su ne kuma su sanar itace ne kamar da kai Alhaji ya bayani, sana itace ne. An bayyana da kyau. Kuma har ma masallan filaye suka baiwa ainihin sunna, Ahlus Sunna suka gina masallatai a kai. To Ahlus Sunna malamai da suka karɓi wannan sun ci amana addini. Malamai da suka karɓi wannan fili sun ci amana addini. Kowane malami ne kuwa. Domin wannan kada wato wani lokaci in aka ce wane ka duba, wallahi da ka je ka aikin gunki gara ka je ka yi transfer. Da ka yi gunki sana'ar itace Alhaji, gara ka yi kai transfer da sauki. Akar makan lawo. Fata wanda malamai suka yi baki da dukiya ta haramu, matukar ba ta tsafi aka same ta ba, in aka baka kujerar hajji ka je ka yi aiki haji ta yi. Amma shi bai da ladan aikin haji, shi bai da ladan. Amma kai da ka je aikin hajjin ka ta yi, amma mai gunki babu abin da zai baka kuma abin nan ya amfane ka. Daga wannan filin bai kamata ce sun karba ba, ba daidai ba ne. Allah sauke. Daga duk wani abin da yake yawanci abin da ke kawo akar maka mai hakuri, kwadayi, mai kawo kwadayi, rashin sana'a, rashin yadda da Allah. Idan mutum ya riga ta akar maka Allah ne shi ba sai daina sana'a, in ma yana da sana'a sai daina. Da ya riga samu rawani ya daura kai, ana ce ya ustaz akar maka Allah, shi ke da sai daina sana'a, sai zai zauna a kowa ciyar da shi. Nauyin ku gaba ki dawo a kansa, nauyin sa gaba ki dawo a kanku. Komai za a yi masa ne. To komai za a yi masa, idan ko muka yi komai na haram, za mu iya, zai iya gaya mana? Ba zai iya gaya mana ba. To ana fahimta da kyau. Shi yasa kullum malaman irin wannan in ma su jira su karanta, ba sa karanta da mutane tauhidi, sai su ce fikihu. Fikihu akwai haramu wurin? Akwai haramu fikihu? Ya ce da kai a wani ma yi alal mukallaf tashihu imanihi, akwai maka alwala, akwai maka sallah, aikin haji, zakka, akwai inda za ta ka haram, akwai inda za ta kaza, a dora ka ta wannan wurin. Don ana fahimta da kyau, ba sai kada kan fikihu ba, amma sai kai sai nan wurin aka fi ba da karfi. Saboda kada a tabo can, in an ce da karantar wangan tauhidi za a tabo Laifukan mutane in kuma ka taba Alhaji gobe ba zai bada kuɗin cefane ba. Allah sauwaƙe. Kusurar muka Allah samu dace. A tambayar da dan yake yi, wato mutum ne ainihin yana tare da mahaifiyarsa da mahaifinsa misali, sai Allah ya aika aka jarabawa da ya zo aka samu rabuwa tsakanin iyayen. Uban ya tashi aurowa sai ya auro ya sunan shi a wata matan daban, amma bazawara ce. Da ta taho sai ta taho da wata agola. Ta taho da agolan, shi gwadon da ya gani sai ga ta yi masa. Ya halatta ya aure ta ko bai halatta ba? Bai halatta ba, haramu ne. Kan wanka ce, yayanka ce, babu aure har tashi alkiyama. Ka gane? Amma lokacin da baban ke je taji din, sai kai ma ka ga matan da babanka take taji din, sai ka fita lungu, sai ka kare babanka, sai ka aure matan. Uwar kenan. Babanka ya gan kaka da sai shi ma ya auro yar, ya halatta. Jama'a an gane wannan karatu?
Malam, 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 a ƙara waye mana.
Eh? A'a, ai idan yaron nan ya kamo ya samu yar, uban ya samu uwa, to auren ya so na ainihin ya sunan shi. Idan ɗan aurensa babu ita, sai dai uban tun da lokacin da ya gan ainihin ɗansa ya samu irin wannan matan, sai shi ya haƙura da uwar. Kaga ya haƙura da matan kenan, ka gane? To shi kenan. Amma matuƙar bai haƙura ba, to sai dai kai ka haƙura, don ba zai yi ka aure ɗa ya auro ya ita ba, shi ba uban ya auro uwa ba uwa. Amma kai ya halatta kai ka auro uwar, baban naka kuma ya auro ɗanta. Ka fahimta da kyau? Zaka wannan shi ne. Daga ciki ma idan ka auro, a ta wata ka'ida da abin da malamai su zaka shigowa da ita, ka auro uwa, ka auro uwa, ana shigowa da ita kana ƙofar gida, ga wata agola ta shigo da ita, ana shigo ta wannan ya wata ta ce a canja, ana iya canjawa. Kwarai kuwa, nan take sa canja, sai a sake zuwa a sake daura wani auren. Zuciya ta an bai da kyau, Allah ya sa mu dace.
Malam, akan wannan din ne dai, na ji a karatun wani malami yana cewa in agwalan an zo da shi baya shan nono, yana cewa dan wannan mutumin zai yi aurenta, in kuma ya zo yana shan nono, uban ya aure.
Malam, ko da ciki ta zo babu aure tsakanin ko da ciki ta zo babu aure tsakanin wannan ƴaƴan guda biyu.
Ko da
Ba wai shan nono ba tuko. Allah ya sa mu dace. Wa alaihi salam. A kai da kyau, ai tambayar da dan wake misali bisa ga bayanan da muka yi, sai zama na mutum da yake sabon Allah, sabon Allah nasa misali kamar mace ce take karuwanci, karuwanci take a sana'a da take ta dogara da shi ke ba ta wata sana'a sai karuwanci. A karuwanci din sai ta samu kuɗi ta biya ma kujera ji, zaka ci ko ba za ka ci ba? Ba a cin kuɗin karuwa wacce karuwanci ne sana'anta, ba ta da wata sana'a. Ba a cin kuɗin bokan da bai da wani sana'a sai bokanci, amma tana karuwanci tana sana'a. Malam su ya halatta kaje tunda tana da wata sana'a. Yana bokanci da wani sana'a, ba bokanci kawai dogara da shi ba. Malamai suka ce zai iya zuwa aikin haji, amma bokancin kawai dogara da shi ba za ka je ba, ya bai wa kujerar haji. Karuwancin kawai ta dogara da shi ba za ainihin ya sunan shi ba za ka je ba, saboda karuwanci kawai ne sana'anta, tunda wanda ya bayyana a gare ka. An fahimta da kyau, Allah ya sa mu dace. Kuskure muka Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku Allah ya sanya mana mizani. Bukatun na alheri ya Allah ka biya mana. Muna cikin watan Ramadan ya Allah, muna tawassuli da wannan ainihin karatuttukan mu da kuma wannan ibada ta Ramadan da kuma kiyamul laili da muke yi da sauran ibadodin da muke yi a cikin wannan wata, ya Allah ka biya mana bukatun mu. Babban burin mu shine mu dace da gidan aljanna, ya Allah ka sada mu da ita. Sana'o'in da muke ya Allah ka sanya mata albarka. Waɗanda ba su da shi ya Allah ka ba su, muka sanya mata albarka.
Masu lafiya, marasa lafiya da ke ciki, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya da ke ciki, ya Allah ka kara musu lafiya. Halin da muke ciki a wannan kasa ba sai ko kowa ya riga ya sani. Mu ci gaba da addu'a, muna tawassuli da Allah subhanahu wataala ainihin ga wannan kyawawan ayyukan mu da karatuka da kuma wannan azumi, wannan wata mai alfarma. Ya Allah, zunuban mu da laifukan mu, ya Allah ka gafarta mana. Kowa da irin matsalolinsa, ya Allah ka yaye. Duk wanda ke cikin damuwa, Allah ka yaye masa. Duk wanda suke cikin wani hali, ya Allah ka yaye kowa irin halin da yake ciki. Duk wanda ka bukatu kowa da wanda ya sa gaba, ya Allah ka biya mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Saka kai malam.
Jazakallahu khairan.